Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Jaruman Kannywood sun sako Rahama Sadau a gaba, sun fara barranta kansu da ita. Tun bayan da jarumar Rahama Sadau ta wallafa hoton da ya jawo cece kuce sakamakon wasu kalamai na rashin ladabi da wani kafiri yayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ake ta kira ga Rahama Sadau kan ta goge hotunan. Sai dai maimakon haka, sai wasu irin su ma ta ci gaba da wallafawa. Sai dai ta nemi yafiya, ta kuma nesanta kanta daga kalaman da kafiran ke yi akan hotunan nata. Ta kuma nuna rashin jin daɗinta, amma fa ta yi mursisi ta ƙi cire hotunan. Hakan ya sa jarumai 'yan uwanta su ma fara tofa albarkacin bakin su kanta, inda wasu ke nema mata shirya, wasu na nisanta kansu da ita, wasu na yi mata nasiha. Sadiya Kabal ta wallafa rubutu ne a shafinta, inda ta rubuta: "Ya Allah, duk wacce ta ja aka yi wa annabin badanci, ya Allah ka tsine mata albarka, Allah ya wulaƙanta ki. Kuma na san kun san da wacce nake, da Rahama Sadau nake, kowa ya sani." Ta ƙara da cewa, shugaban ƙasar Faransa ya yi ɓatanci ga annabinmu, kowa ya san ba mu ji daɗi ba. To yanzu ga 'yar musulma, 'yar Bahaushiya, amma kun yi shiru, kun ki magana. Duk wanda ma ya ce in cire postin ɗina, shi ma sai na ji dalili. Hoton Rahama da ta ni ko kaɗan bai shafe ni ba, saboda rayuwarta ne, kuma kowa yana yin rayuwar shi ne yanda ya ga zai iya. Amma tunda kika jawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam batanci, wallahi ban yi da na sanin zagin ki ba, kuma ba zan yi da na sani ba. Shi kuwa jarumi Abdul M Sharif cewa yayi: "Duk wanda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa ya mun barranta da shi. Bana tare da ke da abin da kika janyo aka yi wa manzon Allah. Kika kuma kasa cire girman kanki ki cire abin da kika saka. Tir da hali irin naki, Rahama." Sheikh Isa Alolo shi ko cewa yayi, "Na yi Allah wadai da abin da kika yi wa musulunci, Rahama Sadau." Ya ƙara da cewa in dai kina yin wancan abin ne don neman ɗaukaka, alfarman limamin mala'iku buƙatar ki ba za ta biya ba. Allah ya hana ki abin da yake so ta wannan hanyar. Tun baki samu abin da yake nema ba kin fara fito na fito da Allah, kina izgilanci, kina jin daɗi. Ki yi abin da al'umma Annabi za su yi Allah wadai da ke. Tir tir da wannan ɗabi'ar ta kira Rahama Sadau. Shi ko Abdul Ahmad mai kwashewa cewa yi: "Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Ya Allah, kar ka kama mu da laifin wawayen cikin mu."
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Suna na Tijjani Abdullahi Asasi. Akwai wani hoto da wata mata, ba sai na kama sunanta ba, da ta yi tsirara. Don tsirara ne wannan, don ko uwarta da ubanta idan suka kalla sai sun ce wannan abun bai daidai ba. Ko a addinin fulogi ta kalli wannan abun, kasan abun ba daidai ba ne. Akwai wani tsinanne ɗan shegiya, ɗan bakar mace, ɗan ramatin tumaki, haihuwar rana, wanda sai da aka haife shi ya kalli inda ya fito, ya yi wani comment a ƙarƙashin abin da ta rubuta. Ubangiji Allah ya tsine masa albarka. In Allah yadda ba zai gama da duniya lafiya ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda ba zai gama da duniya lafiya ba. Albarkacin manzala sai ya ga wulakantarsa a duniya kafin ma ya bar duniya. Dan tsinanniya, dan ramatin tumaki, Allah ya tsine maka da wanda ya turo ka.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba da dogon magana ba, ina so in yi magana ne akan wanda wata ta yi posting hotonta, kusan in ce tsirara tsirara, har wani ya ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina so in yi magana ne lokacin mu ji tsoron Allah, jama'a. Lokacin da Amina Amal ta wani hoto ta sa a page ɗinta, ana ta zagi waye oke, saboda ita ba ta da gata, ba ta da ranar da za ta yi maku, ba ta da ranar da za ta yi makowa. Amma yanzu kowa ya yi shiru. An taɓa Annabi amma kowa ya yi shiru. Na yi mamakin wannan abu wallahi. Sai mutane kalilan daga cikinmu ne yasa suka yi magana, mutane kalilan. A wai haka za mu dawoma? Kai jama'a, kai, Annabi ne fa. Kai na.